Na Alhaji Muhammadu Mai Gora Gezawa.
Ranka ɗaya, mun halarci babbar gonarka ta noman shinkafa da gonaki, musamman tunda ba ɗaya ba biyu ba, gonar masara, gonar shinkafa da gero da dawa. A matsayinka na babban manomi, me wani sako gare ka ga mai girma shugaban ƙasa, kasancewar cewa noman nan da shi zamu dogara a musamman a arewacin Najeriya?
Eh to, in dai ana so a dogara da noma a arewacin Najeriya, to manoma na gaskiya da gaskiya a ba su tallafi. Tallafin da za a ba su kuma ba wai lalle na kuɗi ba. Yau in aka oda taki, yanzu kaga kaman bana duk waɗannan abin tausayi suka zama. Saboda da suka yi noman tattasai, saboda ba su da ingantaccen iri, duk tattasan ya ja bai yi abin na ba, suke fama da wahala.
Gaskiya ne.
Kuma wa'yansunsu daga cikin nan duk manyan manoma ne, amma sai sun zo nan sun yi kwadago ma suna suke iya gudanar da rayuwarsu. Saboda haka aikin da mutum biyu za su yi mun ko mutum.
Da gwamnati za ta baka taki, kamar tirela nawa kake za ka iya sa a gonakinka?
Eh, kamar tirela biyu ko uku. In nace duk zan noma gonaki na, tirela 3 yuriya, tirela 1 NPK, tirela 1, to zai kwammata a cikin gonaki na.
To.
Dan a nan ɗin ma da muke tsaye ɗin nan, akwai sama da mutum uku wanda na ba su gona suke nomawa.
Wannan gaskiya ne.
Kuma akalla ba ƙasar ba na ba da gonakin nan sama da mutum 15.
To sarkin noma, nan inda muke karamar hukumar mai girma ministan noma ne. Wani sako gare ka ga mai girma ministan
Eh, ai nan a gidan minista, dama nan a gidan minista kake. A gidan minista kake nan. A nan gidan minista ne, cikin gidansa kake, a falon gidan minista kake. Kuma ministan nan ya yi noma a talauce, ya yi a hukumance, ya san meye matsalar noma, ya san komai. Shi ya kamata ya fito ya gaya wa mai girma shugaban ƙasa shawara ta gaskiya da gaskiya. In tallafin noma za a bayar, yau da an je wajen hakimin Gabasawa, ana zuwa wajen Sani Dawaki, aka ce ya kawo mutum 20 masu noma don sayarwa a ƙasa. Ko shi Alhaji Sabon aka ce tsakanin Geza Local Government da Gabasa Local Government ya kawo mutum 30 masu noma don sayarwa, ya san su. To me zai za a sha wahala? Masu noma don sayarwa nan, ku zo da mutum 30, ya san su, in ya kira to kai ku haɗa ƙungiya za mu taimake ku.
To ai gwamnati na ba da tallafi ga harkar noma, menene za ka ce, sako ke gare ka?
Manoman soro ne.
Ban gane manoman sauro ba.
Ah, to kun zo kun ga gaskiya irin wannan kamar yadda na nuna muku?
Babu gaskiya.
Ai nan ganau ne, ku ba jiyau ba ne.
Wannan gaskiya ne.
Gani dai ga 'yan aiki na, banda wannan gonar da kuke haska, ina da gonaki bakwai na shinkafa irin wannan. Banda wannan da kuke haskawa.
Wannan gaskiya ne.
Banda waccan dawar da kuke gani da wannan geron da kuke gani, ina da gonaki wannan na noma, ba wai wannan ma na baiwa mutane ba, wannan ni na noma. Ina da gonar gero tafi guda bakwai, ina da ta dawa tafi guda bakwai.
Wannan gaskiya ne.
Menene saƙonka na musamman ga mai girma shugaban ƙasa da kuma 'yan Najeriya, kasancewar an kai ga noma ya kai ga wannan halin da ake ciki?
Eh to, sako na ɗaya ne, mu dai 'yan Najeriya kamata yi mu daina yaudarar kanmu, domin duk ƙasar da ba za ta iya ci da kanta ba, to talaucin da yake ƙasar ta ya yi yawa. Kaga dai yanzu wannan rijiyar ba komai, ba he an sa inji ba, ba he an sa komai ba, ana cire wannan ruwa ne zai zo, kana kafa bakin ka zuƙa za ka yi, kuma ruwan wannan rijiyar ya fi ruwan faro daɗi.
Gaskiya ne. Haka.
Ruwan wannan rijiyar ya fi ruwan faro daɗi. Saboda haka duk abin da ka noma a nan area ƙasar Gabasa wannan, in ka kai shi kasuwa ya fi kowanne abu daɗi, saboda ruwansu na ƙasa ina da kyau.
Wai kana nufin noman da na damana da na tudu kake yi?
Ƙwarai kuwa.
Tun daga rijiya?
Ƙwarai kuwa, rijiyoyi ma guda huɗu ne a nan gonar. Dukkan na mota.
Yanzu wannan Gwamnati ta gina mana ko kai ka gina?
A'a, gwamnati ma bata san da za kamsilan ƙaramar hukumar Geza ma na mazaɓar Geza ma bai san da zamana ba.
A sarkin noma, za mu so mu ji iya shinkafa ka inda take zuwa yanzu, musamman wadda ake noma a wannan Gabasa Local Government, da ina da ina ake sai da ita?
To ai ka san ita wannan shinkafa gunda take zuwa ba kankanan gu ba ne. Saboda dai kaga yanzu in 'yan kasuwa suka saye ta suka gyara, waɗansu suna kai ta Maigatari, waɗansu suna kai ta Gujungu. Daga nan in an saya wata har Senegal za ta je.
Shinkafa.
Shinkafar. Gaban Central Africa duk shinkafar Najeriya tana zuwa.
Saboda ta fi daɗi.
Saboda ta fi daɗi.
Ga lafiya.
Ta fi kyau. Kaga kamar 'yar gwamnati da ake shigo da ita. In ka shiga cikin Nijar ɗin ba za ka ga suna cin wannan 'yar gwamnatin ba. Mu wacce muke kirarin 'yar gwamnatin. Sun fi sayan irin wannan tamun. Sun fi sayan irin wannan tamun.
Gaskiya ne. To sarkin noma, wannan ya sunan irin wannan shinkafa?
Da 'yar das ce da 'yar mahangi.
A cikin wata nawa take wannan shinkafa?
Eh, ba ta daɗewa ita dai. Ana girbe gero, to bayan girbin gero kafin a zo na dawa ta riga ta, ai kaga yanzu wannan duk ta gama haɗa kanta. In ka je shinkafa ta duk ta gama haɗa kanta.
A shekara tana yin ana amfana da ita sau nawa?
Sau biyu, sau uku in kana da ƙarfi. In baka da ƙarfi kuma zaka amfana da, kaga kamar yanzu mutanen Kura suna amfana da shinkafa sau uku a shekara. Haka mutanen Haɗeja suna amfani da ita sau uku a shekara, wasu sau biyu.
Wannan shinkafa kamar ta tura.
A'a. Ai wannan Wannan ana goge ta.
Ka ganta ta fara nuna. To in aka zuba ta injina, wannan zai cire tsakuwar. Daman ma ba tsakuwa za a yanke ta, kana gani. Ka ganta. To injina zai cire tsakuwar, zai cire yayin, za ta fita clean. Ina da injin a nan Geza yanzu haka, ina nan ina niƙan ma yanzu ta mutane.
To yanzu Sarkin noma, yanzu a matsayinka na manomi, a wani kira gare ka ga gwamnati?
Eh. Gwamnati kawai ta tsaya ta bincika yadda take ba da tallafin noma, shine gaskiya al'amari. Ta tsaya ta bincika yadda ake ba da tallafin noma.
Manufar mai girma shugaban ƙasa Buhari.
Kuma yanzu wannan Kuma yanzu wannan maganar da nake ma, ai a gidan uban manoma na Najeriya nake ma, a cikin gidansa nake yi. Saboda nan Gabasawa Local Government ce, kaga kwa duk duniya ba ina Alhaji Sabo na Nona zai fahari da shi irin Geza, irin Gabasawa Local Government. To wa'annan gonaki Nan gidan minista ne, Gidan minista ne kuka shigo.
Ka ne nan nan gidan minista ne. noma.
Ba wai gonan mai gora kuka shigo ba, a'a, kun shigo gidan minista ne nan. Gidan minista ne.
To me ya saƙonka ga minista?
Shi minista ya riga ya san noma a talauce, domin ya yi shi a talauce, kuma yanzu ina yin sa a gwamnatance. Minista in ya baiwa gwamnati shawara aka baiwa talakawa takin zamani a kan farashi kawai, abin da fa manomin Najeriya fa ike nema kenan aka kasa bashi.
Taki.
Taki akan farashi.
Wannan gaskiya ne, sarkin noma.
Wannan gaskiya ne, sarkin noma.
Wannan gaskiya ne.
In aka biyo manomi taki akan farashi, to duk waɗannan da ka gansu ba wanda ba zai noma abin da zai ci da garinsu ba, domin suna da gonakin, ga sunan 'yan ƙauye ne, suna da gonakin.
Gaskiya ne wannan.
Ba wani kekeke, ba wani abu, waɗannan duk da ka gansu. Mu ma da muke da su a hannunsu muka saya, kuma ba ƙarewa suka yi ba. Sama da mutum 100 suna noma a gonata. Da heko sun fi mutum 200.
Alhaji Abba, mai girma shugaban ƙasa Buhari ya ce a ciyar da arewa da ƙasa da abinci. A matsayinka da ka amsa kiran shugaban ƙasa, me ya saƙonka ga shugaban ƙasa?
Ni saƙona da shugaban ƙasa kawai ya bincika yadda ake ba da tallafin noma, a ba da hi na gaskiya da gaskiya. Yau in sarki aka gaya wa, aka ce sarki ya kira hakimansu, ya umarci hakimai. Duk kowanne hakimi ya kawo mutum 30 masu noma don sayarwa a ƙaramar hukuma. Su kuma su tara dagatai, shi ya san ko su waye. Su kuma su tara dagatai su ce duk wani garin dagaci a ƙasarsa ya kawo mutum 20 masu noma don ci. Sun san wa'yanna za su bayar.
Wannan Allah ya yarda.
To in aka yi wannan, to kaga masu noma don ci da masu noma don sayarwa, ƙasa za ta wadata, abu ba zai muguwar tsada irin wannan da shauransu ba. Amma su kansu ga su wannan 'yan karkara ne, su suke zuba min takin nan, da na zama abin tausayi a gunsu.
Gaskiya ne wannan.
Su duk da hinkafan nan ta yi kyau, ta yi menene, na zama abin tausayi a gunsu.
To amma yanzu kai kana da kamfanin sarrafa wannan shinkafa.
Ina da kamfanin da ake kawo min aikatau nake gyarawa musu, to kuma na gamsu da farahin da su suke sayarwa. Dalili kuwa, su ma sayowa suke, safararta suke a wani gun. Za a yi safarar shinkafa daga Birnin Kebbi, za a yo daga Adamawa, za a yo daga Haɗeja. Matsala ta takin zamani da wani abu, to dan ka zo a cikin wayannan mutanen karkara ne, dan ka zo ka biya mutum ₦100,000, ka ce gashi nan ka bashi jarin noma, ai ka bashi ne ya je ya kashe.
Ko ya je ya aure.
Ko ya je ya aure.
Wannan gaskiya ne.
Auren ma ba zai yiwu ba, ka dai bashi ya je ya biya wata matsalar da bata kamata ba ma a gidansa.
Amma da takin aka bashi.
Amma da takin aka bashi, aka bashi farashin takin. Ba wai a bashi kyauta ba, a bashi farashin. A shigo da takina ingantattu a bada farashi. To ai da kowace hiya in aka ce maka Katsina, Zamfara, Sokoto, Kebbi za su iya ci da Najeriya. Kaduna, Plateau, Taraba, Adamawa za su iya ci da Najeriya inda tallafin fa na gaskiya, har ma a sayar a waje. Mu nan in aka yo Kano, Jigawa, Yobe, Maiduguri, za mu iya ci da Najeriya. To duk waɗannan shiya-shiya ta arewacin ƙasar nan, can kuma a ɗauki Minna, Lakwaja, Kwara, Benue, za su iya ci da Najeriya in tallafin fa na gaskiya za a bayar.
Wannan gaskiya ne.
In kuma tallafi ne wannan za a bayar na manoman soro, wannan kwa kenan. Ka gani yanzu kamsilan da yake ƙaramar hukumar ma wallahi bai san ni ba, bai san ina wannan noman ba.